Ban san yadda aka yi rayuwata ta susuce ba, in ji shahararriyar jarumar Kannywood, wato Zainab Indomie, wadda a shekarun baya ta yi ɓatan dabo, sai kuma gashi ta dawo cikin masana'antar ka'in da na'in domin ci gaba da gudanar da harkar fim. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da warhaka, kuma barkamu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin namu na Daga Mujallunmu. Ƙayataccen shirin da yake kawo muku labari akan shahararrun jarumai da waɗanda suke cikin masana'antar da ma waɗanda suka fita da kuma waɗanda suke cikin ƙasa da kuma waɗanda suke a cikin wajen ƙasa. Shahararriyar jarumar da tauraron ta daina haskawa a Kannywood, Zainab Abdullahi, wacce aka fi sani da Zainab Indomie, ta bayyana cewa bata san yadda aka yi rayuwar jarumtakarta ta susuce ba, duk da ɗaukakar da ta samu a masana'antar fina-finan Hausa a shekarun baya. A yau gidan TV namu na AMD TV Hausa mun shirya tsab domin kawo muku haƙiƙanin gaskiya akan jaruma Zainab Indomie da kuma dalilin yin cutarta da kuma dalilin ɓoyewarta daga masana'antar Kannywood da kuma dalilin da yasa ta dawo cikin masana'antar ka'in da na'in. A baya an sha yin raɗe-raɗi marasa daɗi akan abin da yasa ba a jin ɗuriyar Indomie. To, mecece haƙiƙanin abin da ya ɓoye Indomie na gaskiya? Daina fitowar Indomie a fina-finai ya ja hankalin masoyan fina-finan Hausa, har aka riƙa danganta hakan da wasu bayanai da halayen da ake ganin su suka tilasta mata daina fitowa a fina-finan. Sai dai Zainab Indomie ba ita ce jarumar Kannywood ta farko da ta daina haskawa a fina-finan ba. Akwai da dama irin su Kubura Daku, Ummi Nuhu da Saima Muhammad da kuma Ummi Zeezee da dai sauran jarumai mata da maza na cikin masana'antar Kannywood. Kamar dai da gidan TV namu na MDTV wasu muka saba kamo ƙayatattun labarai, yau ma ga ci gaban labarin ku na rayuwar Zainab Indomie. Ko da yake akwai tsoffin jarumai irin Safiya Musa da Fati Ladan da Zainab Raga da aure ne ya ɓoye su. A tattaunawarta da BBC, Indomie ta bayyana wa duniya cewa ƙarya ake ta yi mata da kuma raɗe-raɗi da ake yi a kanta, sannan kuma ta shaida wa BBC cewa kawai ta yanke shawarar tafiya hutu ne domin ɗaga wa 'yan baya ƙafa. A kowane lokaci ana son wani ya baiwa wani dama don shi ma ya samu lokacin damawa. Don inda ina tsaye akan karagata da ba zan baiwa kowace 'ya dama ba. Na dawo bakin sana'ata wadda in Allah ya idan aka gana koma baya to sai dai idan aure nai. In ji jaruma Zainab Indomie. Zainab Indomie ta ce a yanzu takamaimai ba za ta iya cewa ga fim ɗin da za a so maganinta a cikinsa ba, sai dai ana tuntuɓar ta kuma a cikin wannan watan ma sai dai kuma a cikin wannan watan ma akwai shirin fim da take aiki a kan shi. Labarin dawowar ta fina-finai ya ja hankali a shafukan sada zumunta, musamman shafin Instagram, bayan da fitattun jarumai irin su Adam A. Zango da Alinu suka wallafa hotunanta don taya ta murnar dawowa masana'antar. Sa'annan kuma sai ta yi addu'a, "Ya Ubangiji Allah ya sanya mu a cikin hanya madaidaiciya da ni da sauran al'umma baki ɗaya." Babu wanda zai ce ga takamaimai abin da ya jawa Zainab Indomie cuta da kuma ja baya da ta a masana'antar Kannywood. Bayan kusan shekara 5 ba a jin ɗuriyar ta a harkar fina-finan Kannywood, Zainab Abdullahi ta yanke shawarar komawa bakin sana'arta. Wato dai saƙon ma'anan shine Zainab Indomie ta dawo harkar fim ka'in da na'in. Kuma a cikin shirin namu na Daga Mujallunmu daga nan gidan TV namu na AMD TV Hausa. Jarumar ta ci gaba da cewa, "Na samu ɗaukaka tun ina ƙarama, amma saboda ƙaddara bata san abin da ya faru ba, yanzu ta rasa komai." Zainab ta nemi yafiyar Allah akan jarabtar da take fuskanta, inda ta ce idan laifi ta aikata to Rabbi ya mata rangwame, sannan kuma ta ce idan har da hannun wani a cikin lamarin to tana roƙon Allah ya yafe masa. Kabiru Jammaje, wanda ke shirya fina-finan Turanci a masana'antar Kannywood, ya ce yanzu haka akwai wani shirin fim na Ingilishi da yake shirin haska jarumar. Shin akwai soyayya tsakanin Indomie da Zango? An sha haɗa jita-jitar soyayya tsakanin jarumi Adam A. Zango da kuma jaruma Zainab Indomie. Ko a wannan lokacin wasu na ganin cewa shi ya taimaka mata ta sake dawowa bakin sana'arta. Amma jaruma Zainab Indomie ta ce, "Ni na ɗauki Adamu Ubangida ne, kuma kamar ɗan uwa na ɗauke shi, shi kamar yadda ya ɗauke ni, amma babu komai tsakanina da shi. Zango yana taimaka min sosai, musamman dan ganin na cimma nasara a wannan sana'a." Jaruma Zainab Indomie ta ce ba ta da wani buri wanda ya wuce a halin ta samu miji ta yi aure, sa'annan kuma burinta shine ta samu miji na gari. Zainab Indomie, kamar da masoyanta da ma'abota fina-finai wasu suka fi sanin ta, ta yi fice a masana'antar Kano a shekarun baya, musamman sakamakon irin rawar ta taka a wasu manyan fina-finai. Daga cikin fina-finan da suka sanya jarumar ta shahara akwai Wali Jam da Ali da Garinmu da Zafi da sauransu. Sai dai tana tsakiyar tashi aka daina jin ɗuriyar jarumar, abin da ya kai ga ana ɗiga ayar tambaya da yaɗa jita-jita akan dalilan daina ganin ta a fina-finai. A lokacin da jarumar ke kan ganiyar ta, kusan ana iya cewa ta yi wa sauran matan wannan masana'antar fintinkau, a cewar Kabiru Jammaji, wani mai shirya fina-finai a masana'antar Kannywood. Jammaji ya ce akwai daraktoci da masu shirya fina-finai waɗanda yanzu haka suka shirya su yi aiki da Indomie saboda hikima da kuma ƙwarewarta a harkar fina-finai. Domin kasancewa da wannan shiri a koda yaushe, shirin Daga Mujallunmu daga nan gidan TV namu na AMD TV Hausa, ku danna subscribe, kana kuma kula da ƙararrawa domin samun sabon shirye-shiryenmu. Mun gode, AMD TV Hausa ta kuci.
Ki amince mini, sannan ki tunani, in ki yarda da ni, in ki mun lamuni, in ciwon so ya kama ni, ke ce magani. Idan na rasa ki, sababi dalilin tunani, mallakar masoyi a rayuwa shi ne rawani, rawanin da san baya faɗuwa a mai karkon gini. Ma'abociyar kyau da kyalkyali kuma farin gani, kin yi mamayewar da zuciya mai farin jini. Na baki amana ta, gashi ki riƙe yan mata, ki yarda da ni, in ki bani masauki in huta, ke na bawa rai da dukan jiki, ki ji manufata. Take nake gani ko yaushe a cikin mafarki, sanadin tunani na zam shamaki a cikin fadar zuciyar ki, ban masauki. In karkice da ni na haƙuri, so shine tafarki, hanya mai kyau zuwa ga auren farin ciki. Ma'auni na goge dukan tunanin bakin ciki. A fagen sona zamjar mai Romeo Sani, sarkin 'yan mata.